Wannan shiri ne na wannan satin, shiri ne zan iya cewa na musamman, saboda an gayyato wasu daga cikin ɗaliban Ingausa Academy, wanda Ingausa Academy shiri ne da ake koyar da yara a lokacin hutun makaranta, wanda suke koyan sana'o'in zamani.
A'a, har yanzu dai ina ɗan yin game ɗin, but gaskiya abinda na koya a Ingausa na fi yin shi sosai, sabida ɓangaren coding gaskiya yana da wahala, dole sai mutum ya jajirce a kai tukunna zai iya shi. Don haka yanzu game ɗin da nake yi na rage, sabida ina da abubuwa da yawa da zan yi akan coding ɗin nan don fahimta akai.
To menene babban burinka a rayuwa?
Babban burina a rayuwa shine in ƙirƙiri wani abu da ba a taɓa ƙirƙira ba a duniya.
To me da me ka koya a Basic Electronics?
Na koyi yadda ake haɗa fanka da fitila da switch da LED. Na san su capacitor, resistor da negative da positive ɗin battery.
Me burinka a rayuwa, me kake so ka zama?
Wanda yake fita duniya kamar astronomer haka dai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, suna na Abdullahi Mustapha. A wannan satin ni zan gabatar muku da shirin Ingausa Podcast Jagoran Matasa, wanda shiri ne da ake tattaunawa da matasa maza da mata, yara da manya, da kuma masu buƙata ta musamman, da kuma waɗanda ba su samu damar shiga makarantar boko ba, musamman waɗanda suka zo Ingausa suka koyi sana'o'in zamani na dogaro da kai, kuma suka dogara da kansu, suka tsaya da ƙafarsu da sana'o'in da suka koya a Ingausa. Wannan shiri ne na wannan satin, shiri ne zan iya cewa na musamman, saboda an gayyato wasu daga cikin ɗaliban Ingausa Academy, wanda Ingausa Academy shiri ne da ake koyar da yara a lokacin hutun makaranta, wanda suke koyan sana'o'in zamani da kuma yacce zai buɗe tunaninsu har ma su ƙirƙiri wani abun nan gaba. A yau ne muna tare da Malam Abdulrahim. Malam Abdulrahim, za mu so mu ji sunanka da kuma yacce ka tsinci kanka a cikin Ingausa.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Abdulrahim Suleiman, kuma na tsinci kaina ne a gurin Ingausa saboda ina jin labarukansu a rediyo tun farkon sanda aka fara a program ɗin na Ingausa Hub.
To Malam Abdulrahim, da ka zo Ingausa me da me ka fara koya?
Da na zo Ingausa dai na fara koyon coding.
To a coding ɗin me da me aka koya muku?
A coding an koya mana yadda za mu programming, sannan an koya mana yadda za mu rinƙa haɗa game da mutane za su rinƙa yi su amfana da shi.
To ya game ɗin take?
Game ɗin dai tana amfani da shi wajen yara wanda za su bunƙasu da abin da ƙwaƙwalwarsu, abin da za su fahimta da shi, sannan kuma ba iya wai wasa ba, irin abubuwan karatu haka da aka ƙirƙira ta coding ɗin.
Banda shi coding ɗin, me da me ka koya?
Banda shi coding ɗin an koya mana graphic design, sannan an koya mana robotics, sannan kuma an mana programming, sannan an mana creativity and art.
To a cikin dukkanin su nan wanne ka fi ganewa?
Basic electronics.
Me yasa ka ce basic electronics ka fi ganewa?
Saboda dama tun can abin da nake so in yi shine ɓangaren electronics abu, shi sa na fi gane shi sosai saboda ina so in yi shi tun dama.
To me da me ka koya a basic electronics?
An koya mana yadda za mu creating abubuwa da yawa, kamar su za mu iya creating fanka, za mu creating globes, yadda za mu iya kashe su da auto ba tare da mun danna ba, ko kuma yadda za mu sa hannunmu mu yi.
Bayan waɗannan abubuwan ka koye su a ajin Ingausa Academy, yaya mu'amalarka take da wayarka ko kwamfutarka a gida? Kana yin game ne da kuma yanzu ka daina ko kuwa?
Gaskiya A'a, har yanzu dai ina ɗan yin game ɗin, but gaskiya abinda na koya a Ingausa na fi yin shi sosai, sabida ɓangaren coding gaskiya yana da wahala, Dole sai mutum ya jajirce a kai tukunna zai iya shi. Don haka yanzu game ɗin da nake yi na rage saboda ina da abubuwa da yawa da zan yi akan coding ɗin nan don fahimta kai.
To menene babban burinka a rayuwa?
Babban burina a rayuwa shine in ƙirƙiri wani abu da ba a taɓa ƙirƙira ba a duniya.
Wow, ka ƙirƙiri abin da ba a taɓa ƙirƙira a duniya ba.
Eh, haka.
To Allah ya nuna mana.
Amin.
To me kake so ka zama?
Gaskiya ɓangaren da na fi so shine ɓangaren electronics, inda ake ƙirƙiran abubuwa da yawa da suke amfani da light haka ko kuma wasu abubuwan dai da ake samun su daga ƙarƙashin ƙasa a yi amfani da su.
Mechatronics kenan.
Eh.
To Allah ya taimaka. To ka ba wa yara shawara masu game da kuma masu wasa da ɓata lokacinsu akan abin da ba zai amfane su ba a rayuwa.
Gaskiya shawarar da zan ba da shine wa'inda suke ɓata lokacinsu, musamman ma yara wanda suke wasa da lokacinsu, yanzu ne lokacin da ya kamata su jajirce gurin sanin wasu abubuwa da yawa da ya kamata su sani.
To masu kallon mu, kun ji yacca muka tattauna da Malam Abdulrahim, har ma ya ce mana ya ba mu labarin yacce ya tsinci kanshi a Engausa, kuma ya gaya mana me da me ya koya a Engausa Academy kuma da kuma abin da yake so ya zama.
Mechatronics.
Wato injiniya, da kuma abin da ya ce yana so ya ƙirƙira wanda babu wanda ya taɓa yin shi a duniya. To Allah ya cika ma wannan buri naka.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, wanda in muka dawo za mu ci gaba da wannan tattaunawar. A dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To me sunanka?
Abdurrahman.
Za mu so mu ji yadda ka zo Engausa, me da me aka fara koya muku?
Graphic design muka fara koya.
A graphic design ɗin me da me aka muku?
Flyer muka haɗa, sai muka guda biyu ma muka haɗa flyer, sai a ɗauko mutum daga irin wajen file, sai a yi copy and paste a ɗauko.
To Abdulrahman, za ka iya mana bayani akan menene flyer?
Idan aka ce flyer, ana nufin abin da za a ba ku wannan mutane, a ba su notice su zo su siya, ko wannan su zo su siya abu, ko wannan mara tsada ne. Za ka iya yin flyer da za ka iya raba wa mutane na makaranta, na restaurant, na kayan kicin, na kujeru da makamantansu.
To bayan ka gama ajin Engausa Academy, me ka fi ganewa ciki?
Basic electronics.
Me yasa ka fi gane basic electronics?
Saboda shi ba shi da wahala, kawai haɗa wannan da su connector da su switch da fanka za ka haɗa.
To me da me ka koya a basic electronics ɗin?
Na koyi yadda ake haɗa fanka da fitila da switch da LED. Na san su capacitor, resistor da negative da positive ɗin battery.
Me burinka a rayuwa, me kake so ka zama?
Wanda yake fita duniya kamar astronomer haka dai.
A lallai so kake ka zama abokin su Elon Musk kenan.
Mm.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yacce ta kasance a tattaunawar mu da Abdulrahman. Ya ce da yake amfani da wayar shi yana game, amma yanzu ya daina bayan ya zo ajin Engausa Academy. Sannan kuma ya ce ya iya haɗa su flyer da kuma abubuwan electricity na basic electronics da kuma haɗa game da kuma robotics. Sannan kuma ya ce babban burin shi shine ya zama astronaut.
STEAM Education wani gamayyar tsarin koyarwa ne da manyan ƙasashen duniya da suka ci gaba suke amfani da shi a makarantunsu, wato Science, Technology, Engineering, the Arts and Mathematics. Bisa la'akari da sauyin zamani da buƙatun mutane da kuma da ilimin kimiyya da fasaha ke jagorantar magance matsalolin al'umma a wannan zamanin, ya sa cibiyar horar da sana'o'in kimiyya da fasaha da ya fice a tsakanin tsara a arewacin Najeriya Wajen bunƙasa fasahar zamani da koyar da sana'o'in dogaro da kai, wato Engausa Global Tech Hub, ta zo da wani sabon tsari na koyar da fannin ƙirƙira, kimiyya da fasaha da nagartar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa a gagarbadan shirinsu mai taken Engausa STEAM Education for Kids da suke gudanar da shi a duk lokacin hutun makaranta da nufin horas da yara a fannin ƙirƙira, kimiyya da fasaha.
Ingausa Tech Hub ya zo da salo sabo na birgewa.
Ingausa Catizen Young domin yara masu tasowa.
Da kuma nagartar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, a inda ake koyarwa practically, a aikace, ba zallar theory ba kawai. A kuma tsarin STEAM education zai inganta tunanin yaranku ta yadda za su yi tunani mai ma'ana don warware matsalolinsu a aikace. Shi yasa cibiyar Engausa Global Tech Hub ta mai da hankali kan inganta tsarin koyo da koyarwa ta hanyar amfani da kayan koyarwa na zamani. Yaranku za su samu gogewa a waɗannan ɓangarorin: robotics, basic electronics, creativity and innovation, coding, da kuma graphic design.
Tafarkin motsa tulin baiwar da ke kansu domin a ci moriyar hikima da kwakwalwar masu tasowa.
Yaranku za su yi fice su yi kuma zarra a fannin kimiyya da fasahar zamani ko a tsakankanin takwarorinsu. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar su a waɗannan lambobin wayar kamar haka.
Amma ba a sanin haka sai an sa turmi na kirɓawa.
Ingausa Catizen Young domin yara masu tasowa.